Saboda haka ya ‘yan uwa mu gyara. Daga nan sai Allah ya ce huwa allazi yurikumul barqa khawfan wa tama'an.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Na'am.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته.
Kalle ta tana wa'azi ne ta kowane ɓangare, halin zamantakewa da rayuwa. Mu zama muna kula, muna yadda da matsayin da Allah ya tsayar da mu a kai, kuma mu gode mashi akan halin. In ka samu kanka cikin wanda ba su haihu ba, ka gode ma Allah. In ka samu kanka wanda aka maza kawai, ka gode ma Allah. In ka samu kanka wanda aka ba mata kawai, ka gode ma Allah. In ka samu kanka wanda aka cuɗanya muwa, ka gode ma Allah. Kar ka kalli wani ka hantare shi, saboda akwai yan uwan mata a cikin gida, idan ta ga wata ba ta haihuwa, zai yi wuya ne ba mata gori ba, zai yi wuya ne ba mata gori ba ta haihuwa. Kaga wannan hadari ne wanda duk ya goranta mu wani irin wannan abu, to kila shi ya bare da nashi sa'adat, ya bare da nashi arziki a nan duniya. An ba shi da jarabawa shi bai ci ba, ya faɗi tun a nan gurin. Haka nan kuma samun na duniya duk kaga wani bai samu ba ka goranta mashi komai. A sa an yi kunu kai nan minkum. Allah ya ce ma mai yiwa ma wannan da bai samu ba ya fi ka alheri. Don haka wannan hikima ta Allah shi bar mu kan shi sani, amma dai ya kamata mu zama ma masu azantuwa a halin da muka samu kanmu, mu sani akwai wata hikima da Allah yake nufi da ita, kuma mai roƙi Allah ya sa hikima ta zama alheri a gare mu, zama hanyar tsira. Allah ya ce innahu alimun, lalle Allah shine masani